Amma buƙatar wani ta'awili. Matan nan da abinda ta mishi maharamiya, tunda yana da 'yan uwa a garin. Kamar in je garin Gumi ne, wata mace tana mun tsefe mun gashi, sai wani ce ya ce ma wai gashi na an gani a Gumi mace na taɓa kaina. Idan ruwanka? Rigimar banza. Su wanda suka ruwaito hadisin ma wannan wurin duka muƙaddima ce, ba shi suke nufi da hadisin ba, suna so su faɗi maka wani abu mai muhimmanci, ya nuna maka muhimmancin jihadi fi sabilillahi. Amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a tawilihi. Cuta ce a zuciya, cuta. Su ɗauko irin wa'annan, su ɗauko wasu, akwai wasu mawatin al-ishkal, mawatin al-ishkal. To dole ya yi hankuri da malamai a wurin. Kuma wannan ya nuna hadisai ba kowa ke fassara su ba. Kullum sai na ce muku nan kamar yadda magabata suka me fassara, ba fassara su haka nan, sai yadda magabata suka fassara su, ba yadda kake so ba, ba yadda kaga gundarin turancin ba ko larabcin. Ba ka ce wa kanat Ummu Haram tahta Ubadat bin Samit. Wannan jumla i'tiradiyya ce, jumla i'tiradiyya ce. An kawo wannan magana dan ka gane Ummu Haram cewa fa ta kasance ƙarƙashin Ubadat bin Samit, amma kafin abin ya faru ne fa, domin ana ba da labarin nan bayan matan ma ta mutu, bayan ma ta mutu ne ake ba da labarin ta. Saboda haka jumla i'tiradiyya cewa fatut'imuhu wa kanat tahta, wannan jumla i'tiradiyya ce, jumla i'tiradiyya.